وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا. وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع. وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا. لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا. قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون. قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور. عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي، قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
Wani ɗaya? Biyu kaɗai ne? Jiya uku aka ba. Ina mana? Shi kenan mu fara? Mu fara? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor Egondu da ke a nan unguwar Sabuwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Asabar, 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Azumi sai tafiya yake, har mun yi ɗaya bisa uku, 10, kamar jiya mun ka fara. Allah ya karɓa da gare mu, Allah ya sa mu cika da imani. Kwanakin mu ne ke tafiya da gudu haka. Muna nan cikin Suratul Ahzab. Jiya mun fara wa qarna fi buyutikunna har zuwa ƙarshe, muna magana Ahlul Baiti. Don haka muna cikin magana Ahlul Baiti, jiya lokaci yayi muna hali ne, don haka zaka karanta wa qarna fi buyutikunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وأقمن الصلاة وآتينا الزكاة وأطعن الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Allah ce wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a cikin gidajenku ku matan Annabi, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, kada ku yi fita fita irin ta matan jahiliya na farko. Duk mun fassara wannan. Ko yanzu abin da muke so shine mu kula da lamirin, duk mata yake magana. Wa qarna na mata ne, fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula wa aqimna salata, ya ku matan Annabi ku tsaye da sallah, wa atina zakata, ku ba da zakka, wa atina Allah wa rasulahu, ku yi ma Allah da manzon shi da'a. Sai Allah ya kawo jumla inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhira. Muka ce wannan shine babban dalili na cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Ahlul Baiti suke, don shi ma su suka fi. Wasu malamai ma sun ce su kadai ne Ahlul Baiti, domin su kadai siyakin Qur'ani ya nuna. Wasu suka ce ashabul kisa'i dai ne Ahlul Baiti, wannan muka karanta jiya, Annabi ya lulluɓe su da mayafi. Wasu suka ce a'a, ulul qurba ɗaya ne Ahlul Baiti, su ne waɗanda suka haɗo da alu Ali da alu Jafar da alu Aqil da alu Abbas, ko kuma musulmai cikin Banu Hashim. Wasu suka ce kauli mafi inganci Ahlul Baiti su ne abin da ya haɗa musulmin Banu Hashim da kuma matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai mu ce hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya Hassan da Al-Hasan da Al-Husainu da Ali ibn Abi Talib da Nana Fatima radiyallahu anhum, ya sanya su cikin wannan ayat. Shi kuma Qur'ani ya sanya matan Annabi. Dama abu ɗaya yakan shiga ciki, abu biyu sukan shiga ciki da falala ɗaya, wani Qur'ani ya shigar da shi, wani hadisi ya shigar da shi, kamar masjidun usisa ala taqwa. Ko da aka saukar da ayar masjidun usisa ala taqwa, ana nuhin masallacin Quba, amma a masallacin Quba shi Annabi sallallahu alaihi ya fara ginawa. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi. Sai Qur'ani ya tabbatar da masallacin da aka yi ran farko shi ake ce ma masjidun ussisa ala taqwa. Sai hadisi ya zo cikin Sahih Muslim, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanne ne masjidun ussisa ala taqwa, sai ce wannan masallacin nawa, masallacin Madina. Sai malamai suka ce masallacin Madina da masallacin Quba dukkanin su masjidun ussisa ala taqwa ne. Masallacin Quba ya shiga da ayar Qur'ani, la masjidun ussisa ala taqwa, sai Allah ce min awwal yawmin, shine masallacin da aka fara yi kafin a gina masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ayar Qur'ani ta tabbatar da shi an masjidun usisa ala taqwa. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da cewa masallaci ne an masjidun usisa ala taqwa. Don haka yanzu muna da masjidun usisa ala taqwa guda biyu, guda ayar Qur'ani ta tabbatar da shi, guda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar da shi. Haka nan waɗannan ayat ta a Qur'ani a cikin wannan siyakin ya nuna cewa matan Annabi su ne Ahlul Baiti, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lulluɓe Sayyidina Ali da Nana Fatima da Sayyidina Al-Hasan da Al-Husain a cikin mayafi, ya ce kuma su ne Ahlul Baiti. Sai mu ce matan Annabi sun shiga da ayar Qur'ani nan, kuma Al-Hasan da Al-Husain da Nana Fatima da Sayyidina Ali Sun shiga da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Qayyim cikin Jala'ul Afham yana magana a cewa matan Annabi suna cikin Ahlul Baiti, sai ya ce wa inna ma dakhala al-azwaju fil ali khususan, abin da yasa matan Annabi suka shiga cikin al'al keɓance azwaj, wa inna ma dakhala al-azwaju fil ali khususan azwajun nabi sallallahu alaihi wasallam, abin da yasa mata suke shiga cikin al'alu, musamman ma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tashbihan lidhalika bin nasabi, domin kamanceceniya aure da nasaba. Aure tana da kamanceceniya da nasaba ta jini. Ba ku gani idan aka rasu, cikin abubuwan da ke sa a yi gado abubuwa guda uku ne. Shine na farkon su shine annasabu. Nasaba tana sa ka yi aure, a yi gado. Wannan mahaifinka ne, wannan ɗanka ne, wannan alaƙa ce ta jini. Sannan na biyu akwai aure, auratayya, annikahu. Auratayya tana sa mata tana gadon miji, miji yana gadon mata. Sannan na uku al'itak ko kuma alwala na ‘yantawa daga bauta. Don haka shi alaƙa ta aure ta yi kama da alaƙa ta zumunci. Li'an musamman gidan Annabi sallallahu alaihi ta fi ƙarfi wannan alaƙa. Saboda me? Li'anna ittisalahunna bin nabi sallallahu alaihi wasallam gairu murtafi, domin su alaƙa su da Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ɗauke ta. Kowa da mata ta yana iya sakin ta, ta je wani gida ta yi aure, ko ya rasu ta je wani gida ta yi aure, ta zama matar wani, an wuce. Amma banda matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su alaƙa da su ba ta ɗaukewa. An haranta auren su har abada. Ko Annabi ya auri mata ya sake ta, ko ya rasu ya batta, ba ta auren wani. Don haka ita alaƙa ta da ita ta koma kamar ta nasaba ta jini, ba kamar sauran matan duniya ba ne ma da su idan aka aure su aka sake su ko aka mutu aka bar su, wani na iya auren su. Wa hunna muharramatun ala ghairihi fi hayatihi wa ba'da mamatihi. Su haramun ne ga wani ne ya aure su, Annabi na da rai ko Annabi ya rasu, haramun ne ga wani ya aure su. Wa hunna zawjatuhu fi dunya wal akhirah, kuma su ne mata ne a duniya da lahira. Fasababu allazi lahunna lin nabi sallallahu alaihi wasallama qa'imun maqaman nasabi. Ai su matsayin su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kaman alaka ce ta nasaba, ta dangantaka. Saboda wanda ba su ba, kamar yadda muka faɗi, miji na iya rasuwa ko ya saki, wani ya aura, amma su duk ba a haka nan. Wa qad nassa an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala salati alaihinna, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nassanta cewa ane musu salati, kamar yadda zo cikin wasu lafuzan hadisi, Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi. Kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma suna shiga cikin salati. Domin me? Domin su alaka su da Annabi ta dindindin ce. Wali hadha kana alqawlu sahihu wa huwa almansus anil Imam Ahmad. Don shi ya kasance cewa zance mafi inganci wanda aka ruwaito nassi daga Imam Ahmad, anna sadaqatu tahrumu alaihinna, cewa sadaka tana haramta gare su, li'annaha awsakhun nasi, domin sadaka kazantan mutane ce. Sannan wannan ya nuna muna akwai hadisi da ya nuna haka, aka kawo na Aisha radiyallahu anha sadaka wata wani nama da aka yanke na shanu, tace mu an haranta muna cin sadaka domin mu Ahlul Baiti ne. Don haka yadda aka haranta ma Ahlul Baiti cin sadaka, su ma an haranta musu. Da aka haranta ma makusantan Annabi, dama su ma Ahlul Baiti ne. Yadda aka haranta ma makusantan Annabi cin sadaka, haka su ma aka haranta musu. Sai dai bambancin su da sauran su Ahlul Baiti da ba su ba, su ‘yantattun bayinsu suna cin sadaka, amma ‘yantattun bayin Ahlul Baiti ba su cin sadaka. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika wani ya karɓi sadaka, Abu Rafi, ‘yantaccen bawan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani ya ce mai ka bi shi, in an samo kai ma a ‘yan ma. Sai ya zo ya ce ba zan yi ba sai na gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna maulal qaumi min anfusihim wa inna la tahillu lana sadaqa. Sai Annabi ya ce ai ‘yantaccen bawan mutane da gare su yake, mu kuma sadaka ba ta halatta gare mu. Yanzu ina son mu fahimta, yanzu duk wanda a Ahlul Baiti da nasaba da jini, yanzu muna da Ahlul Baiti kala biyu ko? Akwai wanda sun hada da Annabi ta Banu Hashim, ta jini suka hada. Sannan akwai matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su waɗannan su biyu su ne Ahlul Baiti. To amma su waɗanda suka hada da Annabi da jini, sadaka ba ta halatta gare su. Su ma matan Annabi sadaka ba ta halatta gare su. ‘Yantattun bayin waɗanda suka hada da Annabi ta jini, sadaka ba ta halatta gare su. Amma su matan Annabi, ‘yantattun bayansu sadaka tana halatta. Saboda me? Saboda mun san hadisin da aka kawo ma Barira sadakan nama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gida aka bashi abinci ya Ga babu nama, ya ce ai na ga nama bisa tukunya. Sai aka ce innahu lahmun tusaddiqa bihi ala Barira, nama ne da aka ba Barira sadaka, kai kuma baka cin sadaka. Sai ce innahu laha sadaqa wa lana minha hadiya. Yace ita sadaka aka bata, mu kuma in ta ba mu kyauta muka ce. Kaga yantattan baiwar wace ce? Na Aisha, amma ga ta ci sadaka. Saboda me? Saboda su matan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun shiga cikin Ahlul Baiti ne da sababin sun aure. Da ba Annabi suka aure ba, ba Ahlul Baiti ba ne. Don haka tunda haka ne, to yanzu sun shigo ne da wani sababi, don haka wani ba zai shigo ta hannunsu ba, intacin bayansu ba za su shigo ba. Saɓanin ƴan uwan Annabi na jini, su da sun shigo ne asali haka ne, tun sanda aka haihe su haka ne. Amma kaga Nana Aisha, Nana Hafsa, duk suna da ƴan uwa. Nana Hafsa Ahlul Baiti ce, amma Abdullahi bin Umar ba Ahlul Baiti ba ne, kuma ga ya gidansu ɗaya. Abdurrahman bin Abubakar Siddiq ba Ahlul Baiti ba ne, amma Nana Aisha Ahlul Baiti ce. To su kuma waɗanda suka hada da jini, tun radda aka haihe suke Ahlul Baiti. Su kuma matan Annabi sai radda suka auri Annabi sallallahu alaihi wasallam sannan suka kasance Ahlul Baiti. To tunda su shigowa suka yi da wani sababi, shine sababin aure, to wani ba zai shigo ta hannunsu ba. Amma wannan tunda shigowa su ta asali ce, ta jini ce, cikin jinin abin yake, to wanda ya shigo ta hannunsu shi ma zai shigo, ya kasance ya shigo cikin Ahlul Baiti. In muka fahimci haka, sai mu fahimci cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma Ahlul Baiti ne. Wannan matsalar me yasa nake ta tsawaita bayani akan ta? Saboda matsala ce mai girma. Akwai masu ganin cewa Ahlus sunna ba su son Ahlul Baiti, Ahlus sunna ba su girmama Ahlul Baiti. Ba gaskiya ba ne. Ahlus sunna su suka fi kowa girmama Ahlul Baiti, su suka fi kowa ba su haƙƙin su. Su abin da ba su yi, ba su wuce iyaka da su, ba su cewa a imma ma'asumina, wai shugabanni ne waɗanda ba su sabo, ba su cewa haka nan. Isma, rashin sabo baya ga kowa sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan al'umma. Amma duk wanda ba shi ba, da Ibn Taymiyyah cikin Al-Aqida al-Wasitiyya yana magana sahabbai, sai ce bal tajuzu alaihim dhunubu fil jumla. A jumlace yana halatta a ce sahabbai ko Ahlul Bait sun yi zunubi, wata yana halatta ya kasance wani zunubi ya auku gare su. Su ba irin annabawa ba ne da ma'asumai ba ne, ba irin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne da yake ma'asumi ne. A'a, su zai yiwu a samu kana sahabi ko kana Ahlul Bait ya kasance kai zunubi. Cikin sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jefe wani, cikin sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma wani bulala, duk cikin sahabbai aka samu haka. Don haka yana halatta, ba abin da yana halatta, wata yana yuyuwa cikin su a samu wanda zai sabo. Wannan shine bambancin Ahlus sunna da kuma ƴan Shi'a game da Ahlul Baiti. Su Ahlus sunna suna cewa Ahlul Baiti umuman masu girma ne, masu ɗaukaka ne, waɗanda muke so ne, muke ji da su ne domin kusancin su da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma cewa su ne ma'asumai, su ne waɗanda ba su sabo, wannan bai inganta ba, musamman keɓance wasu cikinsu. Tunda ko su wasu aka keɓancewa a ce guda 12 ne, kuma duk guda 12 ɗin nan in ka cire guda na farkon su, duk akwai waɗanda suka yi su falala. Na farkon su shine ana cewa Sayyidina Ali radiyallahu anhu. To in ka cire shi akwai wanda ya yi shi falala, shine Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Al-Husain. Ko da Sayyidina Al-Hasan yana cikin a'imma al-ithna ashariya da ake cewa. To cikin Ahlul Baiti akwai wanda suka yi zama lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma wa'annan suna sa masu falala har wa'anda suka zo cikin tabi'ai su bar wa'anda annan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin me? Domin Abdullahi bin Abbas Ahlul Baiti ne, shi ma yana cikin Ahlu Abbas, amma ga ba a sa shi cikin a'immal ithna ashariya, sai a sa Al-Baqir, wanda yake Al-Baqir bai kai ko alama falala ko daraja a cika duk duniyar nan da Al-Baqir bai kai falala Abdullahi bin Abbas ba, saboda shi sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Akwai Abdullahi bin Zubair. Abdullahi bin Abbas dai shine cikin Ahlul Bait. Abdullahi bin Zubair ya hada ta gefen mace ne, amma Abdullahi bin Abbas ga cikin Ahlul Bait. Akwai Al-Fadl bin Abbas, shi ma cikin Ahlul Bait yake, kuma mai falala sosai, wanda in ka cire falala Sayyidina Ali bin Abi Talib, to sauran duk falalarsu ɗaya da Al-Hasan da Al-Hussein. Sannan kuma sauran da ba Al-Hasan Al-Hussein ba, duk ya fi su falala. Don haka abin da Ahlus sunna ke yi, tabbatar da abin da nassi ya tabbatar. Don shi babu wanda ya kai cikin wannan al'umma, babu wanda ya kai girmama Ahlul Baiti kamar Sayyiduna Abubakar radiyallahu anhu. Ya fi komai sanin girman su da fallarsu da ɗaukakar su. Don haka cikin abin da aka rawaito daga gare shi, hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga anna Ababakar radiyallahu anhu qala li Ali radiyallahu anhu. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ce masa Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ya ce mai wallazi nafsi biyadihi, na rance da wanda rayuwa ta take ga hannun shi, la qarabatu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ahabbu ilayya min an asila min qarabati.
Na fi so in sada zumuntar 'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da in sada zumuntar 'yan gidanmu. Yanzu sai na Abubakar ke cewa na fi son 'yan gidan annabi da 'yan gidana, na fi son in kyautata ma 'yan gidan annabi Ahlul Baiti da in kyautata ma 'yan gidana. Kaga akwai wani abu da ya kai girmamawa da ya wuce wannan? Babu. Haka ya zo cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi bin Umar cewa sayyidina Abubakar yana cewa urqubu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama fi ahli baitihi, ku kiyaye annabi sallallahu alaihi wasallam ga iyalan gidanai. Yanzu wasiyar sayyidina Abubakar yana khalifa, yana cewa ku kiyaye 'yan gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, ku girmama su in kuna so ku girmama annabi. Ya ku wanda ba ku tarar da annabi ba, ya ku wanda kuka tarar da annabi amma ya rasu baya nan, to ga Ahlul Baiti nan tare da ku, ku girmama su, ku kiyaye haƙƙin su, sai ya kasance kamar kun kiyaye haƙƙin annabi ne, kamar kun kiyaye haƙƙin annabi ne, kamar kun girmama annabi ne. Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Sannan ya zo Hafiz bin Hajar cikin Fathul Bari ya ce yukhatibu bidhalika an-nasa, sayyidina Abubakar yana wa mutane magana da wannan, wa yusihim bihi, ine musu wasiya da haka. Wal muraqabatu bi shay'i, abin da yake nufi da ku yi muraqaba ga Ahlul Baiti, al muhafazatu alaihi, kiyaye abu yake nufi, da ku kiyaye su. Wa yaqulu, yana cewa ihfazuhu fihim, ku kiyaye annabi cikin Ahlul Baiti, fala tu'dhuhum, kada ku cutar da Ahlul Baiti, wala tasu'u ilaihim, kada ku munana musu. Haka shi wasiyar sayyidina Abubakar radiyallahu anhu game da Ahlul Baiti. Wannan ya nuna cewa yafi kowa kiyaye haƙƙin Ahlul Baiti. Hadisi ya kuma tabbata cikin Sahih Bukhari daga Uqba bin al-Harith radiyallahu anhu, ya ce salla Abubakar al-asra, Abubakar radiyallahu anhu yayi sallar la'asar a masallaci, thumma kharaja yamshi, sai ya fito yana tafiya zai koma gida. Fara al-Hasana yal'abu ma'a as-sibyani, sai ya ga al-Hasan bin Ali bin Abi Talib yana wasa tare da yara. Fahamalahu ala atiqihi, sai ya ɗauki al-Hasan sai ya aza shi akan kafada tai. Wa qala, sai ya ce bi abi shabihun bin nabi la shabihun bi Ali, ya ce bi abi, na ba da mahaifina fansa gare ka ya kai Hassan. Yanzu akwai wani abin girmamawa da ya kai haka? Mahaifi sai na Abubakar shi ma fa sahabi ne, kuma shi ya haifai mahaifi ne. Duk cikin sahabbai babu gidan da ya kai gidan sayyidina Abubakar, saboda mai shi ɗaya a gidan da kowa musulmi ne, babu kahiri ko ɗaya. Babu gidan da a haka nan gaba ɗaya cikin sahabbai ba gidan sayyidina Abubakar ba. Mahaifin shi ya musulunta, mahaifiyar shi ta musulunta, shi ya musulunta, duk ƴaƴa ne sun musulunta, jikoki ne sun musulunta. Shi kaɗai ya samu wannan falala. Kowane gida ka taɓo akwai wanda bai musulunta ba gidan. In ka taɓo gidan Sayyidina Umar da ke bi mai, mahaifin shi bai musulunta ba. In ka taɓo gidan Sayyidina Uthman, mahaifin shi bai musulunta ba. In ka taɓo gidan Sayyidina Ali, mahaifin shi bai musulunta ba. Duk gidan da ka taɓo sai an samu wani ya musulunta, wani bai musulunta ba ko wance. Shi kaɗai Allah ya karrama. Ibn Taymiyyah na faɗin kiramomin da yayi da Allah ya yi mai Abubakar Siddiq, cikin su akwai cewa shi kaɗai cikin sahabbai zan kowa gidansu sama da ƙasa kowa ya musulunta. Sannan shi kaɗai abba a taɓa samun matsala ta fiqhu da yayi kuskure ba. Misali, tabbas zai iya kuskure, amma har yanzu cikin littattafan fiqhu da aka rawaito matsala a ce sahabi wane ya tafi kaza, sahabi wane ya tafi kaza, kauli na biyu sahabi wane ya tafi kaza, ba taɓa samun inda sayyidina Abubakar yake ba, nan ne kauli marjuhi. Duk inda yake Allah zai tabbatar da gaskiya ciki, ya kasance cewa shine kauli mafi inganci. Don haka cikin abin da ake gane matsala kauli mafi inganci, kaga sayyidina Abubakar ciki cewa wa bihi qala Abubakar. To in ya inganta kaulin sayyidina Abubakar ne, to shine kauli mafi inganci. Domin me? Ba a taɓa ruwaito yayi kuskure a wata matsala cikin matsalolin fiqh ba. To shi in ne da girman mahaifin nashi yake cewa bi abi, na ba da mahaifina fansa akan ka ya kai Hassan, shabihun bin nabi, kayi kama da annabi ne, la shabihun bi Ali, ba da Ali kai kama ba da babanka ba. Wa Aliyu yadhaku, Sayyidina Ali na ta dariya yana jin daɗi. An ce ma ɗanai kai kama da annabi ba da babanka kai kama ba. Kaga iyakar jin daɗi kenan ko? Saboda ya shi Sayyidina Ali ya san ba annabi ya fi shi. Don haka a ce ma ɗanai yayi kama da annabi abin jin daɗi ne gare shi, yafi a ce ɗanai da shi yayi kama. Akwai wani son Ahlul Baiti da ya wuce wannan? Babu son Ahlul Baiti da ya wuce wannan. Ba wanda yake son Ahlul Baiti duniya da ya kai sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Shi yafi kowa son sayyidina, shi yafi kowa son Ahlul Baiti. Mai fi mai da son sai Ahlul Baiti shine Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Kamar da hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari daga Anas dan Maliki, Allah ya kara mishi yadda, anna Umar Ibn al-Khattab kana idha quhitu istasqa bil Abbas ibn Abdul Muttalib, cewa Sayyidina Umar ya kasance idan an yi farin ruwa sai ya nemi Allah ya shayar da su ruwa da Abbas bin Abdul Muttalib, sai ya ce musu addu'a.
In ya zo ya addu'a sai ya ce Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina, ya Allah mun kasance muna tawassuli da annabinka, da annabinka muke tawassuli, fatasqina sai kai muna ruwa, wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyina fasqina, yanzu muna tawassuli da baffan annabinka sai ka shayar da mu ya Allah, fa yusqauna sai a shayar da su. Wannan hujja ce cewa ana iya tawassuli ko a ce Allah don wani. Hujja cewa ba a yi. Wannan hadisi shine hujja cewa ba a yi. Saboda me? Saboda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya an yi fari sai ya ce Al-Abbas yayi musu addu'a, sai ya ce ya Allah mun kasance muna tawassuli da annabinka, yanzu da bayanan muna tawassuli da Abbas. To inda wannan tawassuli ne sai a ce tun sanda annabi ya rasu kenan ba a tawassuli. Da annabi da Al-Abbas wahi wani falala? Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sai ya ba annabi sai ya yi dawa Al-Abbas. Domin me? Domin ba tawassuli ne yake ba. Me yake cewa yake ayi muna addu'a ne. Cewa yake kai Al-Abbas kai muna addu'a, sai Al-Abbas yayi addu'a. Me yasa yake sa Al-Abbas yayi addu'a? Yanzu akwai wani abu da yake so ku kula sosai. Duk lokacin Sayyidina Umar, lokacin da yake haka, Sayyidina Ali bin Abi Talib fa yana da rai. Sayyidina Ali bin Abi Talib yana da rai. Da Sayyidina Ali bin Abi Talib da Sayyidina Al-Abbas bin Abdul Muttalib wahi falala? Ali bin Abi Talib yahi falala. Ali bin Abi Talib yahi Al-Abbas falala. To amma sai ya ba Ali bin Abi Talib, sai ya je ga Al-Abbas, sai ya ce Al-Abbas yayi musu. Me yasa haka? In kun tuna a cikin Sahih Bukhari, wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Sayyidina Umar da wasu mutane wajen karɓo zakka. Suka tafi suka dawo, Sayyidina Umar ya ce mai mutum uku bai ba da zakka ba. Na farkon su Khalid ibn Walid bai ba da zakka ba. Na biyu Ibn Jamil bai ba da zakka ba. Na uku Al-Abbas bin Abdul Muttalib bai ba da zakka ba. Sai Annabi sai ya ce amma Khalidun, shi Khalidu kuna zalunta ta ne, ai dukiya ce duk ya aje ta fi sabilillahi waqafi, bai son kusancewa ba dukiya ta ce ba, ya bata ita saboda Allah, don haka babu abin zakka. Sai ce amma Al-Abbas fa hiya alayya wa mithluha ma'aha. Amma shi Al-Abbas ya banta shekara biyu, ya bani ta wannan shekarar da wata shekara, don shi ko da kuka zo amsa bai baku ba, don ya riga ya bai. Sai ya ce amma Ibn Jamil fa ma yanqumu Ibn Jamil illa an agnahu Allah min fadlihi. Me ke sa Ibn Jamil ya hana zakka? Ba don Allah ya wadata shi ba, watan shi yayi laifi, shi ya samu wadata yanzu bai ba da zakka. Sai Annabi ya ce ma Umar, Sayyidina Umar radiyallahu anhu, amma ta'lamu anna amar rajuli sinwa abihi, kai Umar baka san cewa watan baffan mutum kamar baba ne yake ba? Watan ka kamin ƙara Abbas, ka san fa Abbas yana girma kamar mahaifina yake. To tun sannan sai ya dinga girmama Al-Abbas, sai ya dinga girmama Al-Abbas, har ya kai idan yana bisa abin hawa yana tafiya ya ga Al-Abbas sai ya sauko bisa abin hawa ya tsaya, sai Al-Abbas ya wuce sannan ya hau abin hawa ne ya ci gaba da tafiya, saboda girmama shi da yake. Saboda ya taba kawo ƙara ta inda Annabi, sai Annabi ya ce mai ai matsayin babana yake, sai an yake girmama shi. Kaga ba wai ya kawo ƙara ce don yana shan haushi ne ba ne, don ko bai sani ba. Don haka ya je zakka bai ba da zakka ba, sai ya zo ya kawo ƙara ta. To wannan dalilin yasa, dalili na biyu shine ana neman kusanci da Annabi ne. Sayyidina Ali ya fi falala, amma Sayyidina Al-Abbas ya fi kusanci da Annabi. Sayyidina Al-Abbas ya fi kusanci da Annabi akan Sayyidina Ali. Mun fahimta? Saboda Sayyidina Al-Abbas shi dan uwan mahaifin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Ali bin Abi Talib dan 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 uwan mahaifin Annabi ne. Mun fahimta? Yanzu Abu Talib da Al-Abbas, Al-Abbas ɗin nan da shi da mahaifin Aliyu su ne ƴan uwan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi Ali ya ɗaukana ne ta hanyar mahaifin shi, shi kuma Al-Abbas tare suke, daidai suke da Annabi sallallahu alaihi wasallam, daidai suke da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Misalin da ke nuna haka, yanzu inda Annabi ana gado ne ya bar dukiya, in Al-Abbas na nan, Sayyidina Ali ba zai gado ba. Mu zo a ce Annabi sassan ya bar kuɗi, misali a ce ya bar kuɗi naira miliyan 1 misali, kuma a ce wanda ake gado ne, mun san ba a gado annabawa, sai ya banna na Fatima, ya bar Sayyidina Ali, ya bar Sayyidina Al-Abbas, ya bar matan shi. To ya zo gado kowa zai samu nan banda Sayyidina Ali, saboda bai da alaka ta jini da zai sa ya samu ga Annabi a irin wannan. Za a zo a ba Nana Fatima rabi, a ɗauki thumuni a ba matan Annabi, abin da ya rage sai a ba Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Ali, Sayyidina Ali ba zai gado ba a wannan wuri sai ga Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Saboda me? Saboda Annabi sai ya ce alhiqul fawaida bi ahliha fama baqiya fali aula rajulin dhakar. Abin da ya rage ana ba namiji ne mafi kusanci. Kanin baban mutum ko wan baban mutum ya fi kusa da shi akan ɗan ɗan ƙanin baban, akan wanda yake cousin ne.
Saboda haka sai ya ce Al-Abbas ya yi musu. Saboda me suka ce Abbas ya yi musu addu'a? Saboda shi ya fi kusanci da Annabi. Yanzu suna neman wanda ya fi kusanci da Annabi ne, sai a sa shi, sai ya yi addu'a. Duk wanda ya nuna son Ahlul Baiti ne yasa. Amma in falala ce, shi Sayyidina Umar radiyallahu anhu wajen falala ya fi Sayyidina Al-Abbas falala, saboda daga Sayyidina Abubakar sai shi a falala. Amma shi kuma Sayyidina Al-Abbas ya fi kusanci ta jini da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda son kusanci na jini ga wanda yake da kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Sayyidina Umar bin Khattab sai ya ce Al-Abbas yayi addu'a, ba shi Umar zai yi ba, ba Uthman zai yi ba, ba Ali zai yi ba radiyallahu anhum, wanda ke duk wa'annan sun fi Al-Abbas falala, amma sai a ce Al-Abbas yayi domin shine ke da kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ga wasiya irin wadda Annabi yayi masa Sayyidina Umar game da Al-Abbas, ya ce baka san baffan mutum kamar mahaifin shi ba ne. Haka nan ya zo daga Sayyidina Ali bin Abi Talib, har yanzu dai na girmamawa da yake Sayyidina Umar radiyallahu anhu, har yanzu girmamawa da yake wa Ahlul Baiti. Lokacin da yasa aka rubuta diwani, kusan lokacin Sayyidina Umar gwamnati ta fara zama irin gwamnati ta yanzu, aka yi futuhat. In ka diba mulkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi kama da mulki irin na shugaba, irin wanda zaka ce yanzu irin wani sarki ko irin dagaci ko irin wanda bai da budget. Shi Annabi iyaka ya ce na baka raƙumi 100, na baka raƙumi 400, na baka akuya, a ba wani fi sabilillah. Akwai wani abu a ce babu, ya shiga gida ne akwai abinci a ce babu. Yan taso jihadi a ce a je jihadi fi sabilillah. To ita sai gwamnatin Sayyidina Abubakar ita ma haka ta yi kama da haka take. Amma in ka diba gwamnatin Sayyidina Umar ta yi kama da CEO irin na yanzu, ta yi kama da irin gwamna na yanzu. Haka gwamnatin Sayyidina Umar. Shi Sayyidina Umar akwai sojoji, lokacin Annabi babu sojoji. Iyaka in jihadi ya tashi a ce hayya alal jihad, kowa ya fito ya tafi. Amma shi Sayyidina Umar lokacin shi akwai sojoji, akwai albashi. Lokacin Sayyidina Umar akwai gidan yari, akwai fursuna. Lokacin Sayyidina Umar akwai albashi da ake ba mutane, akwai suna. Lokacin Sayyidina Umar akwai national ID card. Lokacin aka fara akwai citizenship, kowa an rubuta sunanai da nasaba ce da kowa yana cikin littafin gwamnati rubuce ne. Don haka ana ba mutane albashi. Saboda an yi futuhat, yanzu an shiga Farisa da Rum da ina, an ga yadda suke tsari, tsari mai kyau. An gani sai aka ɗauko aka kwafa aka yi tsari irin na gwamnati a gwamnatin musulunci. Ɗayyib, to lokacin da aka tashi yin haka, aka tashi rubuta sunan mutane lokacin Sayyidina Umar, a ce a rubuta sunan mutane gaba ɗaya 'yan ƙasa, kamar yadda ake yanzu irin census da ake na ƙidaya. Sai mutane suka ce a fara da Sayyidina Umar, shine Amirul Mu'minina, ba haka ake cewa first citizen, shine na farko a ƙasa. Sai ya ce ibda'u bi qarabati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da'u Umar haythu wada'ahu Allah. Ya ce a fara da 'yan uwan Annabi. Yanzu a rubuta sunan 'yan ƙasa ne, 'yan ƙasa gaba ɗaya a kowace ƙasa shugaban ƙasa shine na farko, shi ake cewa first citizen, ko ba haka ba ne? Don haka a fara da shi. Ya ce a'a, wanda za a fara da su 'yan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Umar ku aje shi can inda za a aje shi cikin Bani Adi, cikin Quraysh. Don haka aka fara da Banu Hashim, aka rubuta, sannan aka rubuta, aka rubuta, sai da aka kai can Banu Adi inda Sayyidina Umar yake, sannan aka rubuta shi. Duk wannan yana nuna falala da girma ta Sayyidina Umar da yake girmama Ahlul Baiti. Sannan ya taɓa ce ma Al-Abbas, ya ce wallahi la islamuka yawma aslamta, ya ce na rantsi da Allah musuluncin ka da kan musulunta kai Abbas, kana ahabba ilayya min islamil Khattab law aslama. Na fi farin ciki da musuluncin ka da kan musulunta da musuluncin babana, da a ce babana ya musulunta, yadda zan murna da jin daɗi, ba zan ji daɗi da murna ba kamar yadda kai kan musulunta. Li'anna islamaka kana ahabba ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min islamil Khattab, saboda musuluncinka ya fi soyuwa ga Annabi akan musuluncin babana. Watan kai saboda matsayin baban Annabi kake, in kan musulunta Annabi zai ji daɗi sosai fiye da in babana ya musulunta. To ni ma in kan musulunta zan ji daɗi fiye da in babana ya musulunta. Ni ma ba zan ce ni ma babana ya musulunta ni ma in ji daɗi ba, a'a, zan ji daɗin musuluntar babana, amma na fi daɗin musulunta ka kai da Annabi ya fi son ka musulunta akan yadda yake son babana ya musulunta. Duk wannan ya nuna girma da ɗaukaka ta Ahlul Baiti inda sahabbai, inda Sayyidina Abubakar, inda Sayyidina Umar. An ruwaito dukkaninsu daga su biyu, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar radiyallahu anhuma, cewa idan wani yau idan Al-Abbas zai wuce, to sauka suke bisa abin hawa saboda girmamawa. Kamar yau kana bisa mashin sai kaga wani babba zai wucewa, sai ka sauko bisa mashin ka gaisai, sai ya wuce sannan ka hau mashin ɗin ka wuce. To haka Sayyidina Abubakar da girma ne da ɗaukaka ta yi a cikin wannan al'umma.
Haka Sayyidina Umar da girma ne da ɗaukaka ce a cikin wannan al'umma, idan suka ga Al-Abbas bin Abdul Muttalib sai su sauko, sai ya wuce sannan su zo su wuce bayan shi. Domin me? Domin girmama Ahlul Baiti. Sannan wani ya zo ya ce a'a, abin da tsakanin su a faɗa a tsakanin su, rigima a tsakanin su ba gaskiya ba ne. Allah ya gaya muna abin da a tsakanin su. Allah ya ce muna Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Allah ya ce Muhammadu Rasulullah, Annabi Muhammadu manzon Allah ne, wallazina ma'ahu, wa'inda attare da su shine sahabbai da Ahlul Baiti, su attare da Annabi. Sai Allah ya ce ashidda'u 'alal kuffari, masu tsanantawa ne ga kafirai, amma ruhama'u bainahum, masu tausayin junansu ne, masu son junansu ne. Haka wani ya zo ya ce muna ai faɗa a tsakanin su, rigima a tsakanin su, wani ya ce ma Abubakar, wani ya ce ma Umar, su ma Ahlul Baiti abin da suke girmama sahabbai suke sosai, suke girmama Abubakar da Umar. Abdullahi bin Abbas ɗaya daga cikin Ahlul Baiti ne, ya ce lokacin da Sayyidina Umar aka soke shi ya rasu, yana kwance, mutane sun zo sun kewaye shi, kowa yana zuwa ya faɗi abin alkhairi gare shi. Yace sai ni ji wani bayan kafaɗa ta yana magana, yana cewa wallahi yau a duniya ba wanda nake so in haɗu da Allah da irin aiki ne kamar yadda nake so in haɗu da Allah da irin aikin wannan mutumin da aka kwance ƙasa. Yace ko ni diba sai ni ga Ali bin Abi Talib ne ke wannan magana. Ali bin Abi Talib yana cewa duk duniya a wannan lokacin, saboda lokacin Annabi ya rasu, Sayyidina Abubakar ya rasu, Sayyidina Umar gagawa ta kwance, ya ce duk duniya ba wanda nake so in haɗu da Allah da irin aiki ne da nake so in haɗu da Allah da irin aikin wannan bawan Allah. Kaga me a tsakanin su kenan? Abinda a tsakanin su shine ƴan uwantaka da juna. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar yaji Annabi ya ce duk wata zumunta da dangantaka tana yankewa ranar lahira sai zumunta ta da ƴan uwantaka ta. Sai Sayyidina Umar ya nemi Ali bin Abi Talib ya auren mai da yashi, yana da ya Fatima kuma ya auren mai, saboda kawai ya samu cikin gida ne akwai wata da take da alaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ku manta a gidan Annabi akwai wata take da alaka da shi ko? Ita ce Nana Hafsa. Shi ya ba da tashi, Nana Hafsa tana can gidan Annabi, amma yanzu yana son a jinin Annabi ya kasance akwai shi gida nai, don haka sai ya auro ta ya zo. Sayyidina Abubakar ya haifi ɗa ya samai Abu ya Sayyidina Ali ya haifi ɗa ya samai Abubakar, ya haifi ɗa ya samai Umar, duk don son su gawa, duk don son su ga sahabbai, su kuma don son su ga Ahlul Baiti. Don haka ruhama bainahum ne, rahama da tausayi da son juna tsakaninsu, babu fada tsakaninsu. Sayyidina Abubakar ya fi kowa girmama Ahlul Baiti, sana Ahlul Baiti suna girmama shi, suna son shi, har suna sa ma ƴaƴansu da yawa. Ƴaƴan Ahlul Baiti suka samu suna Abubakar, duk ku haifi ɗa cikin su ya samu Abubakar, saboda da Ahlul Baiti suke son Abubakar, shi ma yana son su, suna so ne. Haka Umar, in sun haifa sai su sami Umar, don haka sai su ɗauki ƴarsu su ba Sayyidina Umar, domin suna son su ma su haɗa dangantaka da Umar irin falalar da yake da ita, shi ma yana son ya haɗa dangantaka da su domin kusancin su da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Don haka abin da a tsakanin su da Annabi shine so da ƙauna a tsakaninsu da Annabi. Allah ya haɗa mu tare da su gaba ɗaya a Darus Salami a ranar lahira a gidan aljanna. Tayyib, in mun dawo ga ayan mu, don haka Allah ya ce inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti. Allah yana son ya tafe muku da kazanta ne Ahlul Baiti, wa yudahhirukum, sai ya tsarkake ku. Kum ko sai aka yi wa yudahhirakum, sai ya tsarkake ku. Kaga sai aka yi amfani da lamirin maza, zai ce to ka gani ai tun azu lamirin mata ake amfani da shi, wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu. Amma da aka zo na Ahlul Baiti, domin a nuna cewa ba su ba ne, sai aka yi amfani da lamirin maza, aka ce inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum risa ahlal baiti wa yudahhirakum, sai aka ce yudahhirakum, ba a ce wa yudahhirakunna ba. Tadhira da yake da mata Annabi za a magana, sai aka ci gaba da wazkurna, sai mu ce ba haka ba ne. Su Ahlul Baiti duk inda aka yi faɗin su cikin Qur'ani, ko mace ɗaya ce, da lamirin maza ake ambatar su. In muka diba cikin suratul Hud, lokacin da mala'iku suka zo za su je inda Annabi Lutu, suka biya wajen matan Annabi Ibrahim, har suka yi mata bushara da cewa za ta haifi ɗa, tace a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba ali shaykha.
أتعجبين
Sai suka ce mata
رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت.
Karantu ayar da aka gabaninta. Qalat a alidu.
قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز.
أألد
إن هذا لشيء عجيب.
Da ta yi mamaki ta ce, ya za a yi in haihu, gani ni tsoho, mijina tsoho, gani ni bakarariya, mijina tsoho, lalle wannan abin mamaki ne. Kaga wake magana? Qalat, mace ce ko mata Annabi Ibrahim. Sai mala'iku suka ce mata, ata'jabina, lafzin mata, kina mamaki, ata'jabina min amrillahi, kina mamaki daga al'amarin Allah? Sai ce rahmatullahi wa barakatuhu, sai ce alaikum ahlal baiti. Saboda ahlal baiti duk inda ake magana su na kowane annabi ko mace ɗaya ce, abin da ake ce mata kum, haka ake ce mata. Don haka ahlul baiti, haka Allah ya da Annabi Musa a cikin suratul Taha, Annabi Musa ya bar iyali ne. Qala
قال
lihim kuthu.
إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Allah ce wa hal ataka hadithu Musa, shin labarin Annabi Musa bai zo ma ba? In qala li ahlihim kuthu idh ra'a naran fa qala li ahlihim kuthu, idh qala li ahlihim kuthu inni anastu naran. Kaga in qala li ahlihi da ya ce ma mata tai, lokacin mata ɗaya gare bai da ɗako ɗaya, ya hito da Madayana ne, mata ta ce, amma in qala li ahlihi umkuthu, bai ce umkuthi ba, bai amfani da lafazin mace ba. Don haka ba gare su aka fara ba. Duk lokacin da ake magana da mata, in dai matan annabi ne, to lafazin maza ake musu in an zo irin wannan, in suna da alaka da Ahlul Baiti, ya zo magana Ahlul Baiti. Don haka wannan duk yana nuna cewa dai ayat har yanzu da matan annabi sallallahu alaihi wasallam take. Sai Allah ya ci gaba da nuna muna da su ake, sai ya ce wadhkurna ma yutla fi buyutikunna.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
Sai Allah ya ce wadhkurna ma yutla fi buyutikunna, ku tuna abin da ake karantawa cikin gidajenku, cikin ɗakunanku, min ayatin lahi, na ayoyin Allah, wal hikma, da sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da alhikma ta zo tare da Qur'ani, tana nufin sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai suna cewa saboda shi Qur'ani magana Allah ne, kowa ya tabbata magana ce mai cike da hikima. Amma abin da ya shafe hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda daga mutum suke, wani na iya tsammanin su ba su ɗauki irin hikimar da Qur'ani ya ɗauka ba, sai Allah ya kira su cewa su kansu dukkanin su hikima ne. Shine wadhkurna ma yutla fi buyutikunna, ku tuna abin da ake karantawa cikin gidajenku, cikin ɗakunanku, min ayatin lahi, na ayoyin Allah shine Qur'ani, wal hikmati, da kuma hikma shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha kana latifan khabira, lalle Allah ya kasance bai gushe ba latifan, mai lutufi ga bayinai, mai tausasawa ga bayinai, khabiran, mai tsananin labari na duk abin da kake yi Allah ya sani. Wa'annan ayoyin suka nuna falala ta Ahlul Baiti, yadda aka faɗi matan annabi a wa'annan ayoyin a cikin Qur'ani ba inda aka faɗe su haka aka jero ayoyi da yawa suna magana game da falalarsu, suna magana game da ɗaukakarsu, suna magana game da girmarsu. Don haka Ahlul Baiti ne matan annabi sallallahu ne a duniya, kuma su ne mata ne a lahira. Sun samu falalar zama mata ne a duniya, sun samu falalar zama mata ne a lahira. Don shi ba a ba su sadaka, su ma ana ba su min khumusi dhil qurba ne. Idan aka je yaƙi aka dawo, wannan khumusi cikin shi ake ba su. Sannan cikin gwamnati, daular musulunci ita ke ciyar da su, take ba su. Kuma mata annabi sassan sun kasance mutane na kirki, abin koyi ga sauran matan duniya gaba ɗaya, domin sun kasance mata da suka wa annabi sallallahu alaihi wasallam ladabi da biyayya, suka zamna a gidan aure, sun kasance mata masu son sadaka. Zainab Ummul Masakin ta kasance ta fi kowa kyauta, har annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin mata na wadda ta fi kowa tsawon hannu ita za ta fara riskata. Bayan annabi ya rasu ita ta fara rasuwa, domin ita fi kowa kyauta da bayarwa. Ana ce mata Ummul Masakin, uwan miskinai, na duk abin da ta samu bayarwa take. Nana Aisha radiyallahu anha, idan an kawo mata abincinta na shekara ɗaya bayan annabi ya rasu, da yake cikin baitul mali ake ba su budget ɗinsu, in an kawo mata da rana sai a iske tana azumi, sai ta ce a ɗiba a ba wani, a ɗiba a ba wance, a ɗiba a ba wance, ba ta da wani baya da. Ko da lokacin buɗin baki ke yi, ba ta da abin da za ta buɗin baki. Ta yi kyauta da abincin shekara ɗaya gaba ɗaya.
Sai Barira ta ce mata, da dai kin ba abin da zaki buɗe baki da shi. Ta ce, halla zakirtini, da dai kin tuna mini, na mance. Saboda falala da iya bayarwa ta mance da kanta, duk ta rabe ta ba kowa. Radiyallahu anhunna wa ardahunna. Son su ibada ne, son su kusanci da Allah ne, son su son Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. A wauta ce a ce mutumin kirki yana auren matan da ba na kirki ba. Annabi sallallahu alaihi shine na kirki, mata ne, don haka su ne na kirki. Don haka mu so matan Annabi, mu sa ma ƴaƴanmu sunayensu, mu sa ma ƴaƴanmu mata ƴan mu aura, mu sa musu sunayensu domin mu nuna muna son su. Annabi ya ce albar'u ma'a man ahabba. Anan za mu dakata. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littattafanmu. Tambayoyi za a fara yi ko maganar tallafin marayu? To kamar da muka al'adanta, sai 10 ta yi ga azumi muke magana tallafin marayu. Don haka ga 10 na azumi ta yi. A shekarun da suka wuce mun al'adanci ba marayu tallafi, kuma ba wani abu ne tallafin illai abubuwan da kuke bayarwa ne su muke tarawa muna ba su. Kuma kamar yadda faɗa muku kwana 2 da suka wuce, mutane tun farko azumi suke ta matsa min, yaushe za a buɗe tallafin marayu, yaushe za a buɗe tallafin marayu. Muna cewa mun al'adanci sai 10 ga wata. Kafin 10 ga wata wani bawan Allah ya kawo muna atamfa guda 50, suna nan ko? Ɗauko su mu gani. Ko suna gida? Suna wurin Malam Yusuf. Okay, na zana aka aje. Don haka muna da atamfin ne guda 50 da wani ya aiko muna. Mun faɗi cewa wata mata ta aiko muna da naira miliyan 1, su ma suna nan. Sannan Alhaji Siraju Kure shi ma ya ba mu 500,000. Don haka duk an a ƙara a ba, ya ba mu ba, ya ba marayu, ya ba marayu 500,000, a ƙara a ba su a cikin tallafin marayu. Don haka yanzu asusu yau mun buɗe shi, muna da miliyan 1 da 500,000. Don haka duk wanda adda wani abu na tallafawa, kamar da aka saba na yanzu za a ana yawatawa na ana neman ma marayu tallafe. Afdalus sadaqati sadaqatu cash. Don haka ku taimaka ku ba da wannan cash ɗin, domin shine ake amfani da shi. In wani ya ce babu, bai hito da cash ba, ya mance, in ka ce da POS, akwai POS nan, akwai POS nan na marayu. Don haka wata shi tsaye ga Muniru na Muniru Shehu, Malam Muniru Shehu. Don haka POS na marayu, wanda ya zo da POS sai ya zo ya kawo. Sannan wanda transfer zai yi, akwai account ɗin da aka yi transfer wancan shekara, shine Jaiz Bank ne, 0 guda uku 158 24 88, 0 guda uku 000 158 2488, 000 0 guda uku 158 2488. Jaiz Bank, da sunana zai fito, Jabir Sani Maihula. Don haka za a samu marayu tallafi a ciki yanzu, kuma za a kawo a POS, kuma wanda ya adda cash duk ya kawo. Kuma akwai mutanen da su ɗaya za su zagaya wajen neman taimakon nan, su ɗaya muka yadda a baiwa, su ɗaya muka yadda a baiwa. Don haka ga Malam Hassan nan zai gwadi ko suwa ne. Eh, bismillah. Ok, to fara sana ka alaran ma yayi kyau. To waɗannan kullum su ɗaya za su dinga zagaya an san na marayu. Su kaɗai, su da kai da su Malam Hassan? Ok. Mutum nawa ne? Ok, ga Munawwar. To shikenan. Allah ya sa a taimaka, Allah ya sa a basuwa, Allah ya sa a yi ikhlasi wajen taimakawa da basuwa. Hal tunsaruna illa bi du'afaikum. Bismillah.
Wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara mu dokta lafiya da tsoron Allah. Ba ku ci nan ba. Tambaya ta ita ce, malam, tsakanin gida da masallaci wani wuri ne ya fi cancanta da kuma falala da mai karatun Alƙur'ani mai girma? Wassalam.
Kowanne cikin su ana yi, cikin masallaci ana yi. Allah ya ce fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu. Don haka ana karatun Qur'ani, ana ambaton Allah cikin masallaci. Don haka bai kamata a bar karatu cikin masallaci a koma gida ba, kadai can ake karatu. Kuma bai kamata ya kasance masallaci da ake karatun Qur'ani ba gida ba. Don haka sai ka raba, ka sanya wani a gida, ka sanya wani a masallaci. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara wa malam da alaramma lafiya.
Da mai kana tambaya da masu saurare. Ya ce ina da tambaya kamar haka. Ta farko, don Allah malam, yana halatta wani ya turo min kuɗi ta akawun ɗina naira 100,000 ko 500,000 in ciro masa ya bani wani abu kenan? Na biyu, don Allah malam. To, bismillah.
Eh, yana halatta. Yana halatta ya aike ka an so mai baka, zaka sa mai a mota, zaka sa mai a mashin, zaka hau a caba, zaka hau keke napep, ka je karɓo mai. Ya halatta ya sa maka ya zo ya baka wani abu. Kuma kila banki ma za su ɗauki wani commission cikin kuɗinka da aka tura ko wanda ka fitar. Don haka yana halatta, stamp duty. Don haka yana halatta ka ya baka wani abu in ka yi mai saboda Allah, ka yi mai sadaka, duk daidai ne, wallahu ta'ala a'lam.
Sai na biyu malam, don Allah malam, ya halatta bin ɗan Shi'a sallah?
A'a, bai halatta bin ɗan Shi'a sallah ba, saboda me? Saboda ba su wanke kafafu, shafar kafafu suke. Ko da ya wanke kafafu, ya wanke ne akan taqiya. Kaga yayi sallah babu alwala. Wanda yayi sallah babu alwala ba a biya ta sallah, ka tabbata bai da alwala. Shi an tabbata bai da alwala, tunda shi shafar kafa yake ba wankewa ba, don haka ba a biya ta sallah, wallahu ta'ala a'lam.
Ya ce kuma don Allah malam a ƙara yawa mutane bayani bambanci tsakanin riba da riba. Na gode sosai malam, Allah ya haɗa ma aljanna firdausi. Baki ɗayan mu. Amin.
Allah ya yi magana su cikin ayoyi biyu, ta farko cikin suratul Baqara, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, ta biyu cikin suratul Rum, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Don haka da riba da riba suna da bambanci. Riba shine riba, mu fara da riba wanda yake ta halas, ita ce ka sawo abin nan naira 10, ka zo ka sai suwa naira 11 ko 12 ko 15 ko 20 ko me, ka sawo ka zo ka sai suwa, wannan shine riba. Riba tana shiga cikin kuɗi da kuɗi ne, ba cikin kuɗi da kaya ba. Tana shiga cikin kuɗi da kaya a bai'ul ina, za mu zo mu yi magana bai'ul ina, amma cikin kuɗi da kuɗi ne. In kawo maka naira 10, in ce ka bani naira 11, wannan shine ribal fadl. Ko kuma in kawo maka naira 10, kai min canji, ka ce in an jima in dawo in karɓa, riban nasi'a. Wacan canjin kuɗi da kuɗi sai hannu da hannu, sai nan take daidai da daidai, hannu da hannu, haka ake yi. In ka samu bambancin ɗaya daga cikinsu, ko ba a yi hannu da hannu ba, ko ba a yi daidai da daidai ba, in umla guda ce, wata in abu ɗaya ne, in zinari zinari ne, ko azurfa azurfa ne, naira naira, saifa saifa, dala dala ce, to sai wannan sharuɗan guda biyu. Ga 10 kawo 10, yanzu yanzu, 10 daidai da 10. In suka sha bambanci ya koma zinari da azurfa, naira da dala, naira da saifa, to yanzu abin da ɗaya yanzu yanzu in ni baka ka bani, amma ana iya bambanci, ka bani dala 100 a baka 70,000 da wani abu, da ba su yi daidai da daidai ba, sun sha bamban saboda ba kima su ɗaya ba, amma dai hannu da hannu. Wannan shi in aka ƙara to ya zama riba. Faman zada aw istazada faqad arba. Duk wanda ya ƙara ko ya nemi a ƙara mai yayi riba. Don haka riba tana shiga cikin kuɗi ne. Asali riba tana shiga ba cikin kaya take shiga ba, cikin kuɗi. Ita kuma riba tana shiga cikin kaya ne. Mun fahimta yanzu? Yanzu ita riba, ina da littafin nan kuma ina da naira 100. To riba za ta shiga cikin naira 100, riba za ta shiga cikin littafin nan, riba za ta shiga cikin naira 100. Idan wani ya anshi 100 na ya bani 110, to ya bani riba. In wani ya anshi littafin na naira 100 ya bani 110, ya bani riba. Riba cikin kaya take. Waje guda riba ke shiga cikin kaya, bai'ul ina, shine ka zo inda nake kana so, shine kuma bai'a ta nufi bai'a bai'ul ina. Sai ka zo inda nake da naira, kana son rancin naira 100. Sai in ce banda kuɗi, banda kuɗi naira 100 banda ita. Sai ka ce min to wannan littafin to ya za a yi? Sai in ce sai ka sai wannan littafin in kana so. Nawa yake? Sai ce naira 120 yake. Sai ce na sai san ma. Sai ce to kai sai shi ka bani kuɗi tunda ka ba abin da zan yi da shi. Ce na sayi naira 100. Sai ka ce to shikenan, sai in baka naira 100. Yanzu nawa ne biyo ka? 120. Ga baka 100 amma na bi ka nawa? Na bi ka 120. In kuma maimaita misalin ku gane? Misalin shine ka zo inda nake ka ce da Allah ya ranta ma naira 100. Sai in ce ai ban da kuɗi, ka san kuɗin kasuwanci ne da sauransu, amma ga littafin in kana saye. Sai ka ce nawa littafin ga yake? Sai in ce naira 120 yake. To na sai san ma naira 120, yaushe zaka biya na? Bayan sati biyu ko ya an yi albashi. To na baka naira 120. Sai ka ce to me zan yi da littafin ga tunda ba littafin nake sai suwa ba, kai sai shi ka bani kuɗi kana saye mana. Ta ce nawa zaka sai san me? Ce to kawo naira 100. Sai ce to na sayi naira 100.
Don haka sai an shi littafi sai in baka naira 100. Yanzu yanzu ni sai san maka shi 120. Yanzu ni sai shigar ka naira 100, ni sai san ma shi naira, ka sai san ni sai shigar ka naira 100. Don haka na baka naira 100, nawa ni bi ka? 120. Ƙarya ne, ba littafi ni sai san ma ba. Kuɗi ni baka, ni baka, ni bi ka wanda suka fi su yawa. So wannan shine baya halatta, shi riba ke shiga cikin kaya, shi ake ce ma bai'ul ina, shi ake ce ma bai'atayn fi bai'a fi asahi tafsiril ulama li bai'atayn fi bai'a. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ta ce ko ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ya gida, ya azumi?
Alhamdulillah.
Malam, don Allah me hukuncin matar da ba ta sallah, ba ta azumi? Mijinta da ‘yan uwanta sun yi iya ƙoƙarinsu su ga ta kama sallah, amma da an yi kwana biyu sai ta daina. An sha yi mata wa'azi da kuma yi mata faɗa, amma ba ta ji. Mijin nata ya sha mai da ita gidansu, idan an yi kwana biyu sai ‘yan uwanta su dawo da ita su ce ta gyara, amma kuma ba ta gyara. Har kowa ya gaji ya fita batunta. Ko tana yin sallah, sai in an je cikin mutane ta ga kowa na yi sai tashi ta yi, ko kuma da azumi in an je wajen sallar alkareji ita da ita ake zuwa tana yi. Azumin kuwa tana ɓoye abinci cikin ɗakinta tana ci. Malam, me ya kamata a yi mata? Wani irin hukunci ya kamata mijinta ya ɗauka a kanta?
Ya yi mata wa'azi, ya yi ta faɗakar da ita, ba gane ba?
Matar ana cewa kaman aljannu ne ke hana ta yin sallah. Abun har ya bi jikinta shekarar shekaru. Na gudu.
A kamata a ci gaba da yi mata wa'azi, a ci gaba da jawo ta, ana tsammanin ba ta da lafiya, a ci gaba da lallashinta da nema mata magani, an tabbata ba ta da lafiya, amma ba daidai ba ne a batta akan wannan hali. Ciki ina ji ya ce sun gaji, ba a gajiya da irin wannan, za a yi ta yi har lokacin da Allah ya sa ta fahimta. Allah ya shiryar da ita, ya shiryar da mu baki ɗaya, wallahu a'lam. Wasu sun fara ta turo kuɗi, wani ya turo 500, wani ya turo naira 1000, wani ya turo 500, wani ya turo 2000, wani ya turo 100, wani ya turo 3000, wani ya turo 400, wani ya turo 5000. Haka ana ta turowa. Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A mamadin kwamitin Muslim Student Society of Nigeria, Yakubu Mu'azu Branch, muna karanta ma gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum, tare da neman addu'arka Allah ya ba mu ilimi mai amfani, ya sauƙaƙa mana haddace Alƙur'ani. Ɗalibanka Fatima Yusuf Dingyadi, MSSN Amira, Yakubu Mu'azu Branch. Allah ya sa kana cikin waɗanda za su samu rahama a wannan kwana 10 farko.
Amin. In mun tashi za mu yi addu'a duka kanmu insha Allah.
Wannan ya ce, Allah ya gafarta malam, mahaifina ne ya bani fili tsawon shekara 20. Daga baya ya ce ya fasa bayarwa. Malam, zan iya ƙaran shi wajen hukuma a gani haƙƙina?
Baka da haƙƙi, baka da haƙƙi. Duk kyauta, duk kyauta in an basuwa ba a dawo akan kyautar. Al'aidu fi hibatihi kalkalbu yaqi'u thumma ya'udu fi qai'ihi. Duk wanda yayi kyauta ya koma mata kamar kare ne yayi amai ya koma maka amai ne. Amma banda kyautar da uba ka ba ɗa, yana iya anshewa. Zaka shi uba in ya ba ɗa ne kyauta yana iya anshewa. Zaka abin da babanka yayi bai yi laifi ba, kila ya ji baka jin magana ne ko wani abu, don haka ya anshi, babu laifi, wallahu ta'ala a'lam.
Sai dai akwai ciwo.
Sai dai akwai ciwo, zaka ka gyara ka bi shi, kuma kai baka da kirki, zaka ci zaka yi shi ƙara kotu. Yanzu ma maimakon ka bi shi ka lallashe shi ba, kai, amma gwamma da ya anshi gaskiya. To ko ni ne za a anshi, ya baka abu, babanka ne ya isa ya anshe, ya anshe, kuma ka ce za ka kai shi ƙara kotu, gaskiya gwamma da ya anshe abu ne. Ka tuba ga Allah, wannan magana da kai bata kyauta ba, ka je ka bi shi ka bashi haƙuri ka lallashe shi, in Allah ya sa ya mai san ma wannan abin daidai ne, mai san ma, wallahu ta'ala a'lam.
Ce malam, don Allah a jama mutane kunnuwa, maza ko mata.
Sai dai na maza, kunnen mace haramun na taɓa shi.
Sallah sai ga ana ta aiki, sai an ƙara aiki a ja a yi sallah.
Babu kyawu. Don haka ya in lokacin sallah yayi kamata ya aji duk aikin da ake ayi sallah. Ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a. Aiki aje shi ake aje zuwa sallah. Don haka mu ji tsoron Allah, ya an kira sallah mu dinga aje aikin duniya, mu je mu gyara lahirar mu, sannan mu zo mu ci gaba da gyaran duniyar mu.
Ita sallah in ka tsare ta, to duniya kama za ta kyautatu. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, malam, yana halatta ina jin yunwa na samu in ci haram?
A'a, jin yunwa baya halatta, baya sa ka ci haramun, sai in faman qura ghayra baghin wala adin, sai ka shiga ittirari, ba yunwa ba. Shine in kai gudun mutuwa kuma ga abin da ba wuce iyaka ba ne, ba zalunci ba ne, to yana halatta ka ci mushe. Haramun na mushe zaka fara nema, ba dukiyar jama'a ba. Don haka in ya kai ka ci mushe, sai dai ka je ka samu wani mushe ya yasuwa ka ci, wani shi aka halatta. Amma in baka iya cin mushe, kana ganin kazanta, sai baka cin dukiyar jama'a, don shi wancan Allah ya halatta maka, ba dukiyar jama'a ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce,
In ka je wajen 'yan kaji zaka samu da yawa wanda ake yasuwa da wajen 'yan tantabaru. Ce kamata in dai matsuwar gaskiya ce. Domin me? Domin kai ba haramun ba ne gare ka, Allah ya halatta ma in ka matsu. In ka ga a'a baka cin shi don yana mushe, to yanzu baka cikin matsuwa, baka baya halatta ka ci dukiyar kowa. Ba ga wanda Allah ya ce dama. Don mene ba a cin mushe? Saboda Allah ya ce ka a ci, amma kai Allah ya ce ka ci. Don haka in dai ka yi wannan matsuwa, to waje 'yan kaji za ka je da waje awaki wadda duk aka yi su a ta mutu ka ɗauka ka gasa. Allahu a'lam. Musa halas ne gare shi. Allah ya halasta mai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dokta, Allah ya ƙara ilimi da ikhlasi. Haƙiƙa Allah ya jarabce ni son saboda Allah. Da fatar za ka so ni kai ma saboda Allah.
Ina son ku duka saboda Allah. Ahabbakumullahu alladhi ahbabtumuni fihi.
Yace tambaya ta ita ce, ina son in yi bincike akan tarbiyyar iyaye da yaransu da kuma tarbiyyar malamai da ɗalibansu. Don Allah, waɗanne littattafai za su yi gadin ina?
Akwai littafin Jamil Zainu na Tarbiyatul Aulad fil Islam, sannan akwai littafin At-Tarbiyatul Islamiyya na wani mu'asir ne, bai kai mujalladi ba, kamar mugallaf ne. Akwai littafai irin su wanda in ka je wajen sayarwa za a gagara maka su a Tarbiyatul Islamiyya, wanda zaka samu wannan ciki. Amma dai ga wannan biyu da ni gaya maka, na Jamil Zainu da kuma wannan Tarbiyatul Islamiyya, insha Allah cikin su zaka samu abin da kake so. Wallahu ta'ala a'lam.
Yace tambaya ta biyu, mutanen unguwarmu ba su zuwa makaranta. Idan an yi musu wa'azi sai su ce na yi musu alfahari, kuma idan na ƙyale su da abin da suke aikatawa zuciyata tana min zafi. Yanzu haka wasu ba su yin magana akan ina faɗa musu gaskiya. Wata shawara kake bani saboda na daina zama cikinsu, amma ban jin daɗi zama ni ɗai? Wassalamu alaikum.
Kakka nisance su. Alladhi yukhaliqu an-nasa wa yasbiru ala adahum khayrun min alladhi la yukhalituhum wa la yasbiru ala adahum, kamar da hadisi ya inganta. Wanda ke cuɗanya da mutane yana haƙuri da cutawarsu yafi wanda baya hulɗa da su baya haƙuri akan cutawarsu. Kai ta musu da'awa da hikima da wa'azi. Annabi Nuhu mun karanta na a cikin suratul Ankabut, falabitha fihim alfan illa 50 aman, shekara alfa sanatin illa 50 aman. Ah, okay. Yayi zamna cikin mutane ne shekara 1000 ba shekara 50 ne musu wa'azi yana jan hankalinsu. Don haka ba laifi ba ne ka zamna cikin su. Abin da yafi shine ka zamna cikin su ka dinga yi musu wa'azi, kana jawo hankalinsu, ko sun amsa ko ba su amsa ba za ka samu lada. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, malam, ko ya halatta in mutum ya bi ɗiyata daga baya in mai hali ya zo in bar shi in bar wancan in ba wanga mai hali?
A'a, baya halatta. Idan ba a dibin mutane a ba su saboda kuɗi ɗai, in mai kuɗi ya zo a ɗauka a bai, a'a. Annabi ya ce idza ja'akum man tardawna dinahu wa irdahu fazawwijuhu wa illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In wanda kuka yadda da addini ne da mutunci ne zo nema aure wurin ku, ku bashi. In ba ku yi haka ba za a samu fitina mai girma da ɓanna bayan ƙasa. Don haka ba a ba mutane kuɗi ɗiya da aure saboda kuɗi, shi ke sa su walakanta ta, su walakanta ka, su rena ka, su rena ta, ya kasance ga kuɗin amma bata ji daɗin zaman gidan aure ba. In kai haka ka cutar da ita, baya halatta ka yi haka. Ka dibi mai addini, mai addini na ya zama mai kuɗi, na ya zama wanda bai da kuɗi, mai tarbiyya na ya zama mai kuɗi, na ya zama wanda bai da kuɗi, wanda bai da yau zai yi Allah ya bashi nan gaba. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dokta, menene hukuncin wanda ya zo masallaci wurin tafsir sai ya kama yin tacin ko gyam?
Baya da kyawu. Ana karatun Qur'ani bai kamata a yi haka ba. Haka a ji tsoron Allah, bai kamata ba, ya kamata a daina. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam, Allah ya ƙara ilimi da nisan kwana. Malam, dan Allah muna baran addu'a gare ka da ƴan uwa musulmi zuwa ga ɗan uwana wanda wasu suka yi sanadiyar rashin ran shi a wurin aikinsa.
Ce Allah ya gafarta mishi, ya ji kanshi. Za mu yi addu'a duka yanzu. Wani ya koma shigowa, wani ya turo 5,000, wani ya turo 4,000. Sannan tashi da aka yi aka zagaya an samu naira 62,000 da naira 60. Insha Allah za mu ci gaba da kullum ya kamata a zagaya saboda wanda bai shiryo ba yau sai ya kasance cewa gobe da jibi ina? Ok, a tsallake. To za a yi gobe sannan a tsallake kwana guda. Za a yi gobe sannan sai a tsallake kwana ɗaya. Don haka sai wanda suke ji a rediyo su ba wanda muke zuwa tafsiri ko su turo a account number. Kuma faɗi account number ɗin? 00 guda uku sai me? 15 82 000 158 2488, 000 guda uku, Jaiz kenan, 1582488. Allah ta'ala alam. Sai addu'a. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka amshi ibadodinmu, Allah ka anshi wannan azumin da muke yi, Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka ɗaukaki darajojinmu, Allah ka rufe asirinmu, Allah ka sa mu mutu muna musulmi, Allah ka yi muna maganin azabar kabari, ka yi muna tsari daga azabar kabari, ka sa mu inuwa karar da babu inuwa sai taka. Allah ka yi muna tsari daga rana radda babu inuwa sai taka, ka sa mu ciki ya rabbal alamin. Allah ka yi muna tsari daga wuta, Allah ka sa mu aljanna ya rabbal alamin. Wannan yaran da ke neman addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ka sauwaka musu lamarin karatu, ka sauwaka musu, ka sauwaka mana lamarin Qur'ani ya rabbal alamin. Wanda bai hardace ba, Allah ya bashi ikon hardacewa, wanda ya hardace Allah ya tabbatar mai hardata ya rabbal alamin. Allah ka taimake mu, ka yi taimako ta hannunmu. Allah ka shiryar da mu, ka yi shiryar suwa ta hannunmu. Wannan bawan Allah da yake neman addu'a ga ɗan uwa ne, Allah ya ji kan ɗan uwan shi, ya ji kan namu ya rabbal alamin. Allah ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma kakanninmu, ka gafarta ma malamanmu da malaman malamanmu ya rabbal alamin. Wayannan mutanen da aka zaɓa shugabancin ƙasarmu da jiharmu da sauran jihohi duka, Allah ka sauwaƙe musu lamarin shugabanci. Allah ka aza su ga dabarar da ke amfanin su ta amfanin jama'an musulmi. Allah ka hana su iya cutar da mu ya rabbal alamin. Allah ka hana su iya cutar da mu ya rabbal alamin. Allah ka ba su dubara amfanar da mu ya rabbal alamin. Allah ka tilasta musu yi muna adalci ya rabbal alamin. Allah ka taimake mu, ka yi taimako ta hannunmu ya rabbal alamin. Allah ka san mutane da yawa da suka nemi mu musu addu'a, Allah ka biya musu bukatocin su na alkhairi. Allah marasa lafiya cikin su, Allah ka ba su lafiya. Allah masu neman abinci cikin su, Allah ka sauwake musu. Masu neman jarabawa cikin su, Allah ka sauwake musu. Masu neman admission, Allah ka sauwake musu. Masu neman jarabawa, Allah ka sauwake musu ya rabbal alamin. Allah ka sa mu zama mabuɗin alheri ga jama'a ya rabbal alamin. Wannan taimako na marayu da muka fara nema, Allah ka sa mutane su taimaka. Abinda za a taimakawa, Allah ya sa ya isa ga waɗanda aka baiwa. Allah ya kai amfanar da su da shi ya rabbal alamin. Allah ka sa wasu da za mu baiwa wannan taimakon su yi amfani da shi da zai amfanar da su, ya amfanar da wasu ya rabbal alamin. Allah ya sa ko da wasu shekara ke yi, wasun su za su ce muna ba su so domin suna da shi na wancan shekara sun yi amfani da shi, ya ninninka, ya ninninku ya rabbal alamin. Allah ka taimaka mana, ka sa arziki da albarka cikin neman mu ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.